Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Ibrahim da kanin labarai.
To Baballe, shugaban addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei ya ce maido da dangantaka tsakanin Isra'ila da ƙasashen Larabawa ba shi zai kawo zaman lafiya a yankin ba. Wasu jami'an sojin Najeriya biyu za su gurfana gaban kotun soji saboda rawar da suka taka a harin jirgi mara matuki na watan Disamba wanda ya hallaka farar hula akalla 85 a jihar Kaduna. Sannan Rasha ta ce ba za ta halarci babban taron neman sulhu kan yaƙin Ukraine wanda za a yi a Switzerland ba.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa haɗaɗɗiyar ikkiliziyar majami'ar Methodist a Najeriya ta ce ba za ta amince da halaccin luwaɗi a coci ko tsakanin fastoci ba.
Saboda haka wannan kudirin nan a mu na haɗaɗɗiyar ikkilisiya mai tsari a Najeriya, majalisa ta kudu, da ma a mu na 'yan Afirka, ba za mu taɓa amincewa da wannan kudirin nan ba.
Sannan za ku ji cewa an ɗaura alhakin halin da Najeriya take ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki kan shugabanni.
A halin da ake ciki a Najeriya, mutane kan ga abubuwa sun ƙara kuɗi da sauransu. To duk wannan laifi nukan ba mu shugabanni laifi.
Kama kowace ranar Juma'a, yau ma muna tafa da shirin Manuniya da Isa Lawal Ikara zai gabatar. A wannan makon shirin ya mai da hankali ne akan matsayin gwamnonin arewacin Najeriya kan matsalar tsaro da kuma maganar matsalar wutar lantarki a Najeriya. Amma kafin nan sai a gyara zama a sha labaran duniya kashi na farko.
To, assalamu alaikum masu saurare, ga labaran. Shugaban addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei ya ce ƙoƙarin da ake na maido da dangantaka tsakanin Isra'ila da ƙasashen Larabawa ba zai kai ga warware rikicin Gabas ta Tsakiya ba. Wasu na ganin ta wajen tilasta ƙasashen da ke makwabtaka da Isra'ila su kulla dangantaka da ita za a iya warware wannan matsalar. A cewar Khamenei a wani jawabi jiya Laraba, ya ƙara da cewa sun yi kuskure. Kalaman na Khamenei na zuwa ne bayan da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya faɗi ranar Litinin cewa a shirye Amurka take ta yi ma Saudiya ta yin wani tsari na tabbatar da tsaronta muddin dai ta kula dangantaka da Isra'ila. Saudiya dai ta yi ta tattaunawa kan batun kulla dangantaka da Isra'ila, amma sai ta jinkirta bayan barkewar yaƙin Gaza. Wasu jami'an sojin Najeriya biyu za su gurfana gaban kotun soji saboda rawar da suka taka a harin jirgi mara matuƙi na watan Disamba wanda ya hallaka farar hula akalla 85, a cewar hedkwatan tsaron ƙasar jiya Alhamis. Harin na ran 3 ga watan Disamba na ɗaya daga cikin kurakurai mafiya muni a hare-haren jiragen saman ƙasar. Rundunar sojin Najeriya ta amsa cewa jirgi mara matuƙin ya yi barin wuta kan wani ƙauye bisa kuskure a jihar Kaduna ta arewa maso yamma, ya kashe mazauna wurin yayin da suke wata harka ta addinin Musulunci. Sojoji na amfani da hare-hare daga ta sama wajen yakar mayaka masu tsatsauran ra'ayin addini a arewa maso gabas da kuma ƙungiyoyin sace mutane don neman kuɗin fansa a arewa maso yamma. Sun ce sun yi kuskuren zaton cewa taron wata haɗuwa ce ta ƙungiyoyin miyagu, sannan suka nemi ahuwa saboda wannan kuskuren. Jiya Alhamis, Rasha ta ce ba za ta wato bata ga dalilin da zai sa ta halarci wani babban taro a Switzerland don tattaunawa kan yadda za a kawo ƙarshen yaƙin Ukraine ba. Switzerland za ta ɗau nauyin tattaunawar a ranakun 15 da 16 na watan Yuni bisa buƙatar shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky. Ministan harkokin wajen Switzerland Ignazio Cassis ya ce za a gayyaci ƙasashe sama da 100 wurin taron. Ƙasashe wato ƙasa ta farko da muka yi magana da ita bayan Ukraine ita ce Rasha, saboda babu yadda za a samar da zaman lafiya ba tare da Rasha ba, ko da kuwa ba za ta kasance wajen taron ba. Abinda Kasi ya gaya ma manema labarai kenan a Ban, babban birnin ƙasar Switzerland.
To madalla, an jima kaɗan Ibrahim zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu daga Najeriya.
Inda 'yan ɗariƙar majami'ar United Methodist Church suka nuna rashin amincewa da hukuncin da babbar ikkiliziyar majami'ar ta yanke a taronta da ta saba gudanarwa duk bayan shekaru 4 a ƙasar Amurka, inda ta amince da masu luwaɗi da maɗigo cikin fastoci da majami'u bayan an shafe akalla shekaru sama da 40 ana tafka muhawara a kan batun. Wakilin Lado Salisu Garba daga Adamawa na da ci gaban wannan rahoton.
Dambarwar dai an fara shi ne tun a shekara ta 1972, akalla shekaru 52 kenan ana fama da wannan dambarwar. Sai gashi makon nan da muke shirin bari, majalisar koli da na gudanarwa na haɗaɗɗiyar ikkilisiya mai tsari ta ƙasa, wato United Methodist Church a turance, da ke ƙasar America, sai gashi ta sa alewa fastocin ikkilisiyar da ma mambobinta kan cewar za su riƙa ta'ammali da 'yan ludu da ma 'yan maɗigo ta hanyar ɗaura musu aure da dai ire-iren su a taron da ta saba gabatarwa a kowane ƙarshen shekaru 4 na kowane yanayi da ke zagayowa bayan shafe akalla shekaru 52 ana fama da wannan takunkumin. Wannan karo ne dai majalisar koli na gudanarwa na wannan cocin ta tunkuɗe takunkumin ta hanyar ƙada ƙuri'a. Reverend Dr. Philip Meka Dofa, wadda ke zama shugaban ɗarikar haɗaɗɗiyar ikkilisiyar mai tsari ta ƙasa da ke Najeriya, ya ayyana cewar sahalewar da aka yi wa wannan ƙuduri ta hanyar ƙada ƙuri'a ya sha bamban ga abin da littafi mai tsarki ya ayyana a cikinta.
Kudirin nan a zahirin gaskiya yana nan sabanin koyaswan Littafi Mai Tsarki. Idan muka koma cikin Littafi Mai Tsarki, Ubangiji Allah ya yi fushi da mutanen Sodom da Gomorrah saboda zunubin ludu abu ne wanda yana ɗauke da recin sarki. Ba ma sabawa koyaswan Littafi Mai Tsarki kawai ta yi ba, ta sabawa kundin tsarin mulkin Najeriya, ta sabawa al'adan ƙasan Afirka. Saboda haka wannan kudirin nan a matsayin na haɗaɗɗiyar ikkilisiya mai tsari a Najeriya, majalisa ta kudu, da ma a matsayin mu na 'yan Afirka, ba za mu taɓa amincewa da wannan kudirin nan ba.
Shi ma a nashi ɓangaren Reverend Avenus Akila Hamman, wanda shi ma fasto ne mai bin wannan ɗarikar, ya ayyana cewar wannan dambarwar dai su ba za su lamunci haka ba, domin ya yi saɓani da abin da littafi mai tsarki ya tanada, wato Bible, ya koyi bayani dalla-dalla akan auren jinsi da kuma masu luwaɗi, inda ya ƙara da cewa.
Littafi Mai Tsarki Bible ta tabbatar da cewa tun halittar mutum, Ubangiji Allah ya yi mutum mace da namiji, kuma Ubangiji Allah ya halatta aure ya kasance tsakanin namiji da mace ne kaɗai. Littafi Mai Tsarki daga farawa har zuwa Ruya ta Yohana babu inda ta yadda a yi auren jinsi guda. Ba za mu goyi bayan ludu ba, domin maganar Allah ta ki, kuma mu mun kishi, ba za mu yadda da shi ba. Bible bai yadda da shi ba, mu ma ba mu yadda da shi ba.
Shi kuwa nashi ɓangaren Evangelist Jenali Steti, wadda ke zama ɗaya daga cikin membobin wannan ɗarikar, shi ma ya ce wannan al'amari ya zo musu ba zata, domin a cewar su majalisar kori na wannan ikkilisiyar bai kamata ta amince da wannan batu ba, ko da dai kada ƙuri'a aka yi, ya riga ya zo da saɓanin abin da littafi mai tsarki ya kunso.
Lado, ba wani ra'ayin da za a ce akan wannan batun magana ludu, don abu ne wanda yake haramtacce ne tun daga halitta, wanda Allah ya riga ya ce ba zai taɓa yiwu ba a ce mace da mace su haɗu ko kuma namiji da namiji su haɗu ba. Wannan haramtaccen hali ne. Saboda haka lisirin mu ita bata goyi bayan wannan ta faru a wurin ta ba, musamman bata goyi baya a yi wani abin da zai zama cewa maganar ludu ya shiga a cikin kilisiya ba, balle cikin jama'arsa.
Majami'ar United Methodist Church mai membobi miliyan 10 a faɗin duniya ta kaddamar da wannan ƙudurin ne a taronta da ta saba yi na kowace bayan shekaru 4 na kowane karni a da ke ƙasar Amurka. Lado Salisu Garba, Muryar Amurka, daga Adamawa a Najeriya.
A gaida Lado Salisu Garba da wannan rahoton. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Ibrahim ya dawo da labaran duniya kashi na biyu.
To Baballe, yayin da zanga-zangar goyon bayan Falisɗinawa ta bazu zuwa jami'o'i sama da 100 a faɗin Amurka, shugaba Joe Biden ya sa baki, yana mai cewa wannan zanga-zangar ta jaraba wasu muhimman ƙa'idojin rayuwar Amurka. A wani rubutaccen jawabi daga zauren Roosevelt Room na fadar White House jiya Alhamis, shugaba Joe Biden ya ce zanga-zangar da aka yi a jami'o'in na gwada kaifin 'yancin faɗin albarkacin baki da wato da gangami cikin lumana da kuma bin tsarin doka.
We are not an authoritarian nation where we silence people or squash dissent.
Biden ya ce mu ba ƙasa ta kama karya ba ce inda ake tilasta mutane yin gum ko murƙushe masu bambancin ra'ayi. An saurari koken Amurkawa. Hasali ma, zanga-zangar lumana ita ce hanya mafi dacewa da Amurkawa kan mai da martani kan wato muhimman al'amura. A ƙarshe, wani zama da Majalisar Dattawan Amurka ta yi a wannan makon kan yadda wasu ƙungiyoyin 'yan China ke ɓadda sawun kuɗin haram a Amurka ya taɓo wata matsala wadda ba a sani ba sosai amma tana yaɗuwa, wato ta amfani da katin da akan kyautar don sayayya ko gift card wajen aikata zamba. Wasu ƙungiyoyin 'yan China masu aikata laifuka sun koma amfani da katunan na gift card wajen sace ma Amurka miliyoyin daloli, al'amarin da ya sa ma'aikatar tsaron cikin gida ta ƙaddamar da wani kwamitin aiki da cikawa don magance matsalar abin da ake kira tatsar kati. Yadda ake wannan zambar shine mazambaci zai sayi katin gift card a kanti, sai ya buɗe a wani wuri na daban. Sannan sai ya ɗau lambobin katin ko lambar pin ɗin katin ya maye gurbinsu da wasu lambobi na daban don ya ɓadda sawu.
A gaida Ibrahim Ka Almasi Garba da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Najeriya na ci gaba da fuskantar matsin tattalin arziki wanda 'yan ƙasar ke kokawa kan hauhawar farashin kayan masarufi da ba su taɓa gani ba tun bayan da ƙasar ta samu 'yancin kai daga ƙasar Birtaniya. A hirar da ni da sanata mai wakiltar Neja ta Gabas a Majalisar Dattawan Najeriya kuma shugaban kwamitin harkokin kuɗi na majalisar, Sanata Muhammad Sani Musa, ya ɗora laifin halin da ƙasar ke ciki akan shugabanni.
To alhamdulillah, yanda abubuwa ke tafiya yanzu dai na san a halin da ake ciki a Najeriya mutane kan ga abubuwa sun ƙara kuɗi da sauransu. To duk wannan laifi nakan ba mu shugabanni laifi, saboda tun da farko da a ce mun zauna yi kasafin yadda za mu tafiyar da al'umuran tattalin arziki na ƙasarmu a baya kamar shekara 10, shekara 15, 20 da suka wuce, kuma muka bi irin waɗannan abubuwa, da yau ba za mu ga kanmu a cikin halin da muke ciki ba. To alhamdulillahi mun samu shugaba, shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya shigo ya kuma nuna cewa yana da kuzarin ya ga ya canza wannan al'umara na tattalin arzikin Najeriya. Canji yakan zo da wahala, amma dole a yi wannan canji, dole kuma a tafiyar da yadda za mu yi abin nan wanda idan nan da shekara 2, 3 za mu fara ganin canje-canje, abubuwa za su fara zama yadda ya kamata. In kana iya tunawa, a lokacin da ake mulkin soja a da, akan fito da rolling plan wanda yake za a yi rolling plan na shekara 10, shekara 15, ana bin wannan. To sai muka zo gaba ɗaya ba ma yin wannan budget ɗin ma muka yi shi da yawa ba abin yadda za ka ga cikin kashi 100 ba iya tafiyar da budget ɗin nan, ba iya biyan abubuwan da za a yi a kusan kashi 50.
To yanzu kana ganin cewa yanzu kun fito da tsarin da za a kai ga wannan gaci na fita daga wannan kangi da ake ciki, musamman miliyoyin Najeriya sun fada kangin talauci banda hauhawa farashin kayayyaki yanzu da yake ƙara ta'azzara a ƙasar?
Insha Allahu matakan da aka ɗauka yanzu, a lokaci kankani mai zuwa za ka ga an samu canji sosai. A bisa kan misali canjin kuɗi dala, matakan da ita bankin tarayya ta ɗauka, bankin ta nuna cewa tana da kinshigan.
Wato a shirye take da ta gyara wannan abin da ta zo ta tara kenan.
Kwarai da gaske, tana shirin gyara ta mayar da bankin ta hanyar abin da ya kamata tana yi.
Wato ba ya zama kamar bankin kasuwanci ba wanda a da ake zargin ya zama.
Yawwa, kamar yadda aka yi da.
Wanda yake zaka ga kuma ana yin abu ne na son zuci. A ɗauki kuɗi a miƙa ma wani ya je yana kasuwanci da shi, yana juya kuɗin nan, ana kiran wannan round tripping ko. To wayannan duk abubuwan wannan lokaci ana neman a datse wayannan abubuwan da ke faruwa. Kuma in ka duba za ka ga cewa gwamnatin nan ta nuna tana da ƙoƙarin ta gyara inda ake tatsan mai, menene ake kiran su, refineries. Idan a ce yau an gyara refineries ɗin nan, an kawo mai cikin gari, to ko da ana ɗauka ana fita da shi ta wani hanya, za ka ga kuɗin man nan ya ragu, kuma za ka ga mutane na samu.
Sanata mai wakiltar Niger ta Gabas a Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Muhammad Sani Musa kenan a hirar da ne da shi. Sai ku kasance da shirye-shiryenmu na gaba domin jin ci gaban hirar. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Manuniya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin wani sabon shirin Manuniyan da kan zaga karkara da birni. Shiri na 168 cikin jerin shashiren Manuniyan da ke son ganin an tallafa wa masu rauni. Mai yiwuwa kuma tallafa wa raunin tsaro a arewacin Najeriya ne yasa gwamnonin yankin kiran taron nema wa tsananin tsamin tsaron magani. Gwamna Muhammad Inuwa Yahaya na jihar Gombe shine ya tsage tsantsar matsayar ƙungiyar a matsayin shi na shugaban waɗannan gwamnoni.
Gwamnonin arewacin Najeriya mun yi mitin yau kuma mun ɗau mataki ko matsaya kamar haka. Na farko, wannan ƙungiya ta yaba da ƙwazo da bajintar shugaba Bola Ahmed Tinubu bisa yadda yake tunkarar matsaloli akan harkar tsaro, kuma da nasarorin da ake samu bisa yaƙi da masu ta'addanci da masu ɗaukar mutane na kuɗin fansa da kuma sauran abubuwa da suka shafi ɓata zamantakewar al'umma. Na biyu, mun tausaya bisa alhini akan abubuwan da suke faruwa tsakanin jihohinmu na arewa, a inda waɗannan abubuwa na ta'addanci ko kuma na wannan ɗaukan kuɗa a mutane don samun kuɗin fansa da sauran miyagun ayyuka suka yi tsamari. Kuma mun tabbatar wa sauran jihohin nan cewa dukkanmu muna haɗe, muna tsaye kan kafafunmu, za mu yi matuƙar ƙoƙarin da ya kamata domin mu ga dukkanmu da mu da su mun gudu tare mun tsira tare.
Shi kuwa gwamna Dikko Umar Raɗan jihar Katsina, wanda ya limancin gwamnoni zuwa Amurka kan maganar matsalar tsaro, cewa yake dogon dajin da ya kewaye wasu jihohin arewacin Najeriya ya sa 'yan bindiga ke yi wa yankin sansani.
Abin da ke faruwa, mu ma da muke da matsalar tsaron da jihar Katsina da ta Kaduna da Sokoto da Niger da Zamfara, duk abin da ya jawo mu shi saboda mun yi boda da daji. Akwai dajin da ya taso tun daga Central African Republic har Mali, ya shigo ta Jibiya, ya ɗauki local government guda takwas na jihar Katsina, ya shiga Kaduna, ya shiga Zamfara, shi ya tafi har Niger, ya fita har Cameroon. Su wannan dajin shine matsala. Yanzu mu ma a jihar Katsina in ka ɗauke ta, za ka ga ɓangaren Daura da suke boda da Jigawa State, nan ɓangaren ba ma wanda ya san wata magana rashin tsaro da ake yi a jihar Katsina. Abun nan duk yana can ya ta'allaka da local government ɗin da suke da iyaka da daji da kuma wa'anda ke jikin wa'anda ke iyaka da daji, domin 'yan ta'addan nan in sun yi ta'addanci daji suke koma, kuma sun fi kowa sanin wannan daji. Idan Allah ya taimake mu muka yi maganin abin da ke nan wurin, to ba zai matso ya shigo Jigawa ba, zai shigo Kano, sai dai mu kora shi ya koma cikin dajin har Allah ya kawo ƙarshen shi.
Game da maganar kirkirar 'yan sandan jihohi a Najeriya kuwa, Sanata Halir Dauda Jikan da ya shugabanci kwamitin 'yan sanda a Masar tare Najeriya da ta wuce ne ya ce ya kamata dai a yi taka tsantsan don gudun da na sani.
Illolin shi shine kamar tsoron da ake ji da 'yan siyasa za su iya amfani da wannan abu wajen cutar da abokan hamayyansu a siyasance. Sannan kuma amfanin shi shine idan aka yi wannan abu, an kawo aikin tsaro kusa da al'umman da ya dace, wanda kowane jiha ita kaɗai ta san abin da yake damunta. To kuma al'ummanta in suka su ne suka ce za su gudanar da harkar tsaro, za a fi samun tsaro mai inganci, saboda sun san lunguna da sakuna, sun san irin yanayin halayyan al'umma, sun san irin yanda ya kamata su tafiyar da al'amuran tsaro. To shi yasa 'yan majalisu suka zo suka taru a nan a fito da tsare-tsare yanda za a gudanar da wannan aiki na dan sandan jiha ba tare da an samu wasu sun yi amfani da wannan dama su bata wannan tsari.
Babban Barazanar da ke burgar burkita bunƙasar ƙasashe irin su Najeriya ita ce maganar matsalar wutar lantarki da kuma rashin tsantseni. Kuma ɗaya daga cikin masu sharhi akan al'amuran yau da kullum a Najeriya, Malam Umar Hashim Kwanar Mai Shayi na Kaduna, ya ce idan aka tattara dukkanin matsalolin ƙasar za su tike ne a gaban shugabanni.
Ruwan da ake janyo daga wanda yake murza injinukan ruwa ne namu. To maimakon mu yarda akwai lokacin da ruwa zai iya ja da baya, sai muka ƙi amfani da wannan, sai muka tsaya akan ruwa. Saboda haka za ka ga idan zafi ya kama, to wuta tana yin ƙasa ne.